Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku ji sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a majalisar dattawa Ali Ndume ya yi tsokaci kan yawan sauya sheka da ake yi zuwa jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon mai tsawatarwa na majalisar dattawa kuma sanatan Borno ta Kudu Ali Muhammad Ndume ya yi gargaɗi kan sauya shekar da ake yi zuwa jam'iyyar APC. Sanata Ndume ya yi gargaɗin cewa jam'iyyar APC mai mulki na iya shiga munanan matsala saboda yawan sauya shekar gwamnoni da 'yan majalisa daga jam'iyyu adawa zuwa cikinta. Jaridan Daily Trust ta rawaito cewa Ndume ya yi wannan jawabi ne a wani taron lekcan shekara-shekara ta marigayi Dr. Nnamdi Azikiwe da a gudanar a otel ɗin Nesco Luxury da ke Abuja a daren ranar Lahadi. A kwanakin baya, gwamnonin Akwa Ibom, Delta, Enugu da Bayelsa suka fice daga PDP suka koma APC. Hakan kuma ta samu fiye da kashi 2 cikin 3 na 'yan majalisar dattawa da wakilai saboda yawan masu sauya sheka. Da yake karɓar lambar yabo a wajen taron, Ndume ya soki irin waɗannan mutane da ke shigowa jam'iyyar ba tare da kara mata komai ba. Na yi gargaɗin cewa APC tana cika ma kanta nauyi. Idan aka cika jirgin ruwa da kaya, musamman idan kaya ba su da amfani, jirgin zai iya kifewa. Idan ya kife, mamallakin jirgin shine zai shiga mawuyacin hali, in ji Sanata Ndume. Sanata Ndume ya ce yawancin masu sauya shekan ba sa ba da wata gudumawa bayan shigowa cikin jam'iyyar. Rahoton jaridar Leadership ta tabbatar da labarin. Wasu gwamnoni sun sauya sheka nan take sun zama shugabannin jam'iyyar a jihohinsu, amma sai su yi sit ba su taɓuka komai. PDP na fama da rashin taka rawar da ta dace a fannin adawa, amma mu a APC ba mu lallashin kowa ya shigo, su da kansu ne suke guduwa zuwa gare mu saboda inda suke ya kama da wuta, in ji Sanata Ndume. Ndume ya yi kira ga 'yan Najeriya da su nuna goyon bayan su ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Sanatan ya bayyana cewa shugaban na da niyya mai kyau, sai dai ya nuna damuwa cewa wasu ministoci da manyan hadimaisa ba su da kwarewa da ke buƙata wajen sauke nauyi da ke kansu. A farkon taron, Mr. Dam Azikiwe ya yi kira ga shugabannin siyasa a wannan zamani da su yi koyi da sadaukarwa da kishin kasa da shugabannin jamhuriya ta farko suka nuna. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.